Gare shi.
قال دخل النبي صلى الله عليه وسلم مكة يوم الفتح.
Sayyidina Jabiru ya ce, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shiga garin Makka a ranar da aka yi fatahu Makkata, ranar da Allah ya azurta manzala sallama, ya azurta musulunci da yin buɗin Makka.
وعليه إمامة سوداء.
A lokacin fa Annabi sallama yana ɗaure da rawani a kansa baki.
نعم. وفي رواية أنس عند البخاري.
A wata ruwayar ta Sayyidina Anas wadda Imam Bukhari ya rawaito,
دخل صلى الله عليه وسلم عام الفتح وعلى رأسه المغفر.
Annabi sallama ya shiga garin Makka lokacin da ya fatahu Makkata da kwalkwali a kansa. Kaga kamar hadisan su zama guda biyu. Can an ce ya shiga da rawani baki, nan kuwa an ce ya shiga da rawani wanda ya wato da kwalkwali a kansa.
نعم. وهو ذرد ينسج من الدرع.
Wato shi kwalkwalin ƙarfe ne, wato kamar rawani ne, hula ce wadda ake yin ta daga da ƙarfe.
نعم. على قدر الرأس.
Gwargwadon kan mutum ake yin ta.
نعم. ويجمع بينهما بأن العمامة كانت فوق المغفر.
To wasu malamai a nan sai suka ce haka ne, duk biyun annabi ya amfani da su.
نعم.
Ya shiga da kwalkwalin kuma ya shiga da rawanin, kamar yadda makaranta a jiya cewa annabi sallama yana iya ɗaura kwalkwali sai kuma ya kawo rawani ya naɗa a jikin wannan kwalkwalin nasa. So da haka duk guda biyun annabi yayi.
نعم.
Shi rawanin yana saman wato ainihin kwalkwalin.
نعم.
So da kwalkwalin ake sawa sai kuma a naɗa rawani akan wannan kwalkwalin.
نعم. وعن ابن عمر رضي الله عنهما
Amma alƙali Iyad Allah ya ƙare da gare shi ya ce sadda annabi ya shigo Makka a tawo wadda yayi, ai tawo wadda manzo sallama yayi za a yi budin Makka, ai tawowa ce ta yaƙi. Shirin aka yi za a yi yaƙi in ma ba su yadda ba ko za a shiga garin Makka da ƙarfi a tashe su. Don haka in annabi sallama ya shiga garin Makka da kwalkwali a kansa, to ai dama da niyyar yaƙi manzon Allah ya taho. Saboda haka da kayan yaƙi a shirye yake annabi ya samu ya shiga ya to da niyyar wannan. Da hakan ya sa kwalkwali a hadisin haka yake. To kuma sanda bayan ya shiga garin Makka an zo ga bakin Ka'aba, manzo sallama ya tsaya yana huɗuba da sahabbai. To wanda kuma suka gan shi a wannan lokacin sai suka kuma rawani ne akan manzo Allah. Ma'ana tun da riga an shiga garin Makkan an ga ba wata fitina ba yaƙi da aka yi, komai yayi har an zo jikin Ka'aba, sai manzo Allah kuma ya cire kwalkwali sai ya naɗa rawani a kansa. Shi yasa sanda manzo Allah zai shiga garin Makka da kwalkwali a kansa, amma sanda ya shiga har ya tsaya yana huɗuba ga mutane, to wannan kuma rawani ne, bakin rawani akan manzon Allah, in ji yadda Imam Alƙali Allah ya kare da a gare shi yake faɗa.